Sauraron wani tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Yau ma ga mu Allah ya nufa ɗauke da wani sabon bidiyo mai taken irin abubuwan da kake yi da budurwarka ba ta so, ka faɗa maka ne kawai ba ta yi. Don haka a biyo mu sannan a hankali za mu zayyano su ɗaya bayan ɗaya. Masha Allah, barkamu da dawowa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka yi muku bayani a taken bidiyon, wannan bidiyon yana kunshe ne da abubuwan da kake yi wanda budurwarka ba ta so, gaya ma ne kawai ba ta yi ko tana makara. Amma za mu lissafo su ɗaya bayan ɗaya domin mu ji mu kuma kiyaye. Idan wannan karin ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku maraba kuma muna murna. Muna fata za ku danna mana wannan alama ta like da kuma subscribe, mu yi sharing domin wasu 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da wannan tasha tamu. Mu je zuwa. Kamar yadda muka yi muku bayani cewa akwai abubuwa kamar guda 5 zuwa 6 wanda muke yi mu maza wanda 'yan matanmu ko kuma abokan soyayyarmu ba sa so, ba sa buƙata, kawai ba sa gaya mana ne, wanda suka kasa daurewa ne suke faɗa mana. Za mu je abu na farko. Abu na farko, budurarka, masoyiyarka wadda take son ka da gaskiya, to hakika ba ta son idan kuna tare da ita ko kuma kai ka kasance ma'abocin son yin ƙawaye mata. A ce kai kana namiji kuma kana kawance da wata mace, kuma magana ka ce ba abin da ke tsakaninka da ita, kawai ƙawarka ce ko biɗinka ko wani waye waye waye. Duk irin wa'annan abubuwan wallahi mata ba sa so. In dai mace tana son ka da gaskiya, faɗa ma ne kawai ba ta yi. Sai abu na biyu, mace ko kuma masoyiyarka ba ta so ta ga kana yawan yi wa mata kyauta. Kawai ka ɗauki abu ka ba mace 'yar uwarta ba tare da ta sani ba, ko kuma ta ji labari kana yi irin wannan abubuwan, shi ma kishi suke, ba sa so. In ma za ka yi ɗin to sai ka san da yadda za ka yi cikin dabara. Sannan kuma abu na uku, masoyiyarka ba ta so ta ga mata suna hira kana yawan saka baki, ko ita da ƙawayenta ko wasu abubuwa. Ba ta so, suna dai kawai kawaici ne da sauransu. Idan ka kasance ma'abocin son a irin wannan saka baki ne a hirar mata ko bata shafe ka ba, dan akwai maza masu irin wannan. Za ga namiji hira bata shafe shi ba, ta mata ce, amma ko da yaushe kunnensa na gurin kuma tsarab zai tsoma bakinsa. Wani lokacin ma su kunyata shi a irin wannan abun. Mata masoyanmu na gaskiya ba sa son irin wannan abun, sai mu kiyaye. Sai abu na huɗu, wasan banza. Ba yadda za a yi masoyiyarka ta so ta ga kana wasan banza da wasu matan ko wata macen a idanta, ba za ta so ba ko ta ji labari. Don haka sai mu kiyaye, mu ja mutuncin mu, mu kuma kare mutuncin abokan soyayyar mu. Sai abu na biyar. Abu na biyar shine yabon wata ƴa mace a gabanta. Yana da wahala ko kuma ba kowace mace ce za ta jure wannan abun ba, don akwai wasu mazan da ba sa kiyayewa. Kana tare da masoyiyarka sai ka dinga yabon wata a gabanta. Wannan ba abu ne mai kyau ba, ko da kuwa a ce yabon da kai ba wai akan ƙarya ka yi shi ba, to ya kamata ka yi kara, domin akan bar haladdan kunya. Dan ka guje ɓacin ranta ka kuma faranta mata, to ya kamata in za ka yi yabon ma kar ka yi akan idonta ko kuma a inda za ta ji labari, don ita ma in ta maka ba za ka ji daɗi ba. Abu na shida shine wanda 'yan matanmu ko abokan soyayyarmu ba sa so shine shanyawa. Idan kuna tare da masoyiyarka, in ka ga wani ko ka ga wata, a ce ka je ka saurare ta, ka bar ta ita a tsaye tana jiran ka, wannan ma abu yana ci musu tuwo a ƙwarya, ba sa so. Ya kamata ka girmama masoyiyarka a koda yaushe. Amma wani abu ne ka nemi izinin ta, idan ta baka dama sai kai. Amma wani lokacin za ka ga muna musu rashin adalci. Kana tare da ita kuna ɗan hira ku ta soyayya, sai ka ga wani ko kuma ka tafi wani uzurin ka ƙyale ta a nan ba tare da ka nemi ɗan izinin ta ba ko ka nemi ta ɗan ma haƙuri, domin ta ma tana da haƙƙi a kanka, sai ka bar ta a nan a tsaye ita kaɗai. Wannan abu yana sa su cikin kunya kuma suna ɗauka cewa kamar ba mu damu da su ba. Ya kamata. Sai abu na shida, sai abu na bakwai. Abu na bakwai shine a masoyiyarka ba ta so ko kuma tana jin kunya a ce idan kuka fara haɗuwa da ita ya zamanto wai ita ce za ta fara ma magana, maimakon kai a matsayinka na namiji ka ɗauki wannan gaɓarar cewa kai ne wanda zaka fara ganin ta kai mata magana, ko da a ce ita ta fara ganin ka. Wannan abin yana musu daɗi a zuciya in har zaka ga masoyiyarka a ce kai ne ka fara yi mata magana ko ka fara yin wani abu a kai wanda za ta ji daɗi. Amma ba wai in ka ganta ka kau da kai ka share ta ba, kana jira wai sai ta fara maka magana. Wannan abu ba ƙaramin kunya ta sai yake ba. Amma kuma idan muka ɗauki matsayin cewa idan muka ga masoyiyanmu to ya zama mu ne na farko da za mu fara magana a tattare da ita, yana ƙawata musu zuciya, suna jin daɗi kuma suna alfahari da wannan. Ya kamata mu kiyaye. Sai abu na takwas, shi ma mata suna jin daɗi in kuma ba a musu ba, ba sa so, wato ga masoyansu.
Idan ka samu budurwarka a cikin jama'a ko wani abu, ya kamata a lokacin ka nuna wani abu da zai nuna cewa ta fifita da sauran mata, ko a cikin ƙawayenta ne ko kuma a dai wani ɗan dai taro. Ya kasance kai idan ka zo yin wani abu, ka nuna mata wata girmamawa ta musamman wadda baka nuna kowace a wurin ba, ko abu za ka yi ka nuna ita ta fifita da kowace mace a wurin. Wannan abu yana faranta musu rai. Rashin yin haka ko kuma kamanta su ko daidaita su da kowa, ka daidaita budurwarka da kowace mace da ke wurin, to wannan abun ba ƙaramin rashin jin daɗi yake ja musu ba. Suna ɗaukar cewa baka damu da su ba ko ba soyayya gaskiya kake musu ba. Amma matuƙar mace zaka fifita ta a wajen ƴan uwanta mata, to suna jin daɗi kuma suna alfahari da haka. Kuma kowace mace kai mata haka za ta ji daɗi, kuma zai ja musu mutunci a idon ƙawayensu su matan. Saboda haka sai mu kiyaye. Sai abu na tara. Abu na tara shine kamar kiran waya ko aika saƙo na waya, ko kuma idan ta nemi ita ta kira baka kira da baka samu ɗauka ba, ka ga kiran kuma ka ƙi kiranta, ko kuma ka daina ma kiranta, ka ɗau ɗan wani lokaci baka kira ta ba. Ana so ta ɗan ji wannan, koda ba za ku yi magana ba, a ce yau ta ga koda a kiran ka ne bata samu ba, ta ga ai kai ka kira ta. Wannan abu yana faranta musu. Rashin yin hakan kuma ba ƙaramin haushi suke ji ba, musamman idan ita ta kagu ta kira ka baka ɗauka ba, sannan kuma a kai ka gani ka ƙi kiranta. Wannan abu baya musu daɗi, don haka sai mu kiyaye. Sai abu na goma. Abu na goma kuma shine kaman gwalewa. Budurwarka ta dage ta maka wani abu, ko na yabo ne ko na kyauta ne ko wani dai abu da za ta so ta ga farin cikin ka, sai kuma kawai kai ka gwale ta, ka ki nuna yabawarka ko ka ki nuna godiya a kai. Wannan abu ba ƙaramin ciwo yake musu a rai ba. Ya kamata mu dinga kyautatawa, muna duba ko yaya aka ma wani abu na gwaninta, ko da bai maka ba, kar ka nuna mata. Ya kamata ka ɗan nuna abin yayi kuma ka yabe ta. Wannan abu zai ƙarfafa mata gwiwa kuma suna jin daɗin sa. Saboda haka sai mu kiyaye.